Ga iyayen 'ya'ya mata, wanda rayuwarmu take cike ga samatsi da saurin samun matsala, da in matsala ta faru nan da nan take yi mana tasiri ta rusa rayuwarmu. Ba laifi ba ne ba hakan, hakan ya zo ne bisa ɗabi'a da Allah ya halicce mu a kanta, bisa wasu khasa'is da Allah ya gina rayuwar mu mata a kanta. Da haka yana da kyau iyaye mata ya zamanto, wallahi ya kamata a ce ina iyayen mata a yi musu zama na musamman, a yi musu bita, ba lecture ba, bita ta musamman akan yadda za su tarbiyyanci 'ya'yayensu mata, saboda 'ya'ya mata rayuwarsu tana cike da samatsi da kuma ƙalubale mai yawan gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa ya ce mi rifqan bil qawarir, abu sannu sannu da kayan kwalaban nan, tangaras ɗin nan a bi shi a hankali a hankali, domin in ya faɗi ko dai ya fashe ko ya yi tsawa. Tsawar tangaran kuma ana facinta? Ba a facinta. Tangaran in ya riga da ya tsage, ko kin kawo super glue ko mene ake ce mishi abin liƙe abin nan, arada, kin liƙe, kina kallon tsagan nan garau a idanki. To don haka iyayen 'ya'ya mata ya kamata su sa lura ta musamman akan 'ya'yansu. Allah ya miki babban arziki. Duk wadda Allah ya ba 'ya'ya mata, to ya mata babban arziki, domin ya ba ta halitta mai jin ƙai, halitta mai tausayi, halitta mai cike da rahama a cikin zuciyarta, halitta a bar ƙauna, halitta wadda za ta iya sadaukar da komai domin ta ga kin ji daɗi ko ka ji daɗi a matsayinka na mahaifinta ko a matsayinki na mahaifiya. ‘Ya'ya mata abin so ne, tarbiyyarsu ba haka nan take ba. Duk da wannan wahalar da tarbiyyarsu take da ita, sai Allah ya tanadar miki da wani lada na musamman gurin tarbiyyarsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tarbiyyanci ‘ya'ya biyu ko uku, ya kyautata tarbiyyarsu. In an ce biyu ko uku, ana nufin sama da haka kuma yaya ladan yake ninkuwa zai ci gaba da yi. Ya kyautata tarbiyyarsu, suka zamanto ‘ya'ya nagartattu, suka girma, ya zaɓa musu mazaje na gari, aurar da su, za su kasance mishi kariya ne daga wutar jahannama ranar gobe kiyama. Naka karki ji kaskanci in kina da ‘ya'ya mata, arziki ne Allah ya miki. Karki ji koma baya ko ki ji an haɗa ki da wahala ko ki riƙa yawan mita, yara mata tarbiyyar su wahala, ni kaza ni kaza. Karki wannan ko daidai da ɗaya, ibada kike yi domin tarbiyyar nan Allah ne ya ce ki yi. Da haka ki yi kina mai ihtisabi, kina mai neman lada a gurin Allah subhanahu wataala. Yana da kyau iyayen mata su lura da wasu abubuwa muhimmai a game da 'ya'yansu, wanda rashin waɗannan abubuwan yana daga cikin abin da yake kawo taɓarɓarewa da lalacewar tarbiyya 'ya'ya mata. Ita 'ya mace kula ake.